Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da yanayi da halin da ake ciki kan yaƙin da ke ci gaba da wakana tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila. Inda babu shakka a yanzu za ku ji cewa ƙasar nan ta Iran na ƙara kai manya-manyan harare zuwa ƙasar Isra'ila da ma Amurka, inda a yanzu wato ƙasar dai ta Iran ta kai babban hari kan ƙasar Isra'ila, inda kamfanonuwa da dama da ke Negev a kudancin Isra'ila ta babbake su. Inda babu shakka abin kare sararin samaniya da ake kawo hari cikin Isra'ila wato ya daɗe yana kakkaɓe makamai, amma duk da haka sai da harin Iran ya faɗa wato cikin wato kudancin akan kamfanonin ƙasar Isra'ila. Haka zalika wato Amurka, wannan babban jirgi nata da ke sansanin ƙasar wato Amurkan da ke Saudi Arabia, shi ma Iran ta lalata shi cikin hare-haren da ta kai. Inda haka zalika cikin abubuwan da suke wakana a yanzu kan wannan batun yaƙi, wato dai a ƙasar Isra'ila akwai wani babba daga cikin wato mai magana da yawu na wato IDF ɗin ƙasar Isra'ila, wato matarsa ita ma an kashe ta kuma tana ɗauke da ciki, wanda wannan wato shi ma ana batun shi ma an kashe shi. Iran dai tana ci gaba da samun nasarori duk da dai cewa ita ma wato wasu hararen suna fadawa kanta, amma babu shakka abubuwa da dama da suke tafiya a cikin yaƙin iya yanzu ƙasar Iran ta yi nasara tunkarar ƙasar Amurka da Isra'ila, kuma a kai wajen tsawon wata ana wato yaƙi, tabbas Iran ta yi nasara. Ga dai Alisuwa ga kuji.
Cikin nasarar da Jamhuriyar Musulunci ta samu jiya, ta samu nasarar kashe, wato ta samu nasarar kashe Abete Idris. Abete Idris gashi nan dai wannan, duk wanda suke bibiyan kafafen yada labarai, musamman wanda suke bibiyan yaƙin Gaza sama da shekara 3 da ana yi, sun san da wannan gaya. Wato wannan Bayahudan dai shine Bayahude wanda yake ya san Alkur'ani, kuma shine wanda yake magana kuma ya san Larabci, shine wanda yake ma izgili ga Larabawa kuma yake izgili ga ayoyin Alkur'ani. Za ku ga ya kira aya ya ce, "Ai Qur'anin ku ya ce muku kaza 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 kaza, to me yasa kaza bai yi ba?" Duk wanda ya san shi ya san shi. Shine yake wulaƙanta Alkur'ani, shine wanda za ku ga yana kiran ayoyi yana bata su, shine za ku ga yana yi wa yan Gaza yana musu raddi, har comedy yake wajen kashe su, wajen kaza, kai har yake fitowa yake prouding da ƙasashen Larabawa ga baki ɗaya. Shi shi kadai ne, shi shi kadai ne. Duk wani abu na cin fuska da ko kuma na sokan addinin Musulunci ko kuma na cewa ku mata ne ba ku da haɗin kai, ya dai ta zagin Larabawa, ya yi ta albazaranci, ya yi ta faɗin maganganu akan yan Gaza da irin kashe su da ake, ya yi ta ƙaryata hadisan manzan Allah, ya yi ta ƙaryata ayoyin Alkur'ani, yana kiransu, yana ta ƙaryata su, yana ta kaza, yana ta kaza, yana da izgilanci ga addinin mu, yana izgilanci da yaƙin da ake yi, yana kuma proudin da cewa sai sun hana Musulunci, sai sun dakatar da Musulunci a doron duniya, kuma sai sun mamaye ƙasashen Larabawa, sai sun wayi gari an tabbatar ba inda ake sallah, sai sun rushe ɗakin kai, komai yi suke na addini, komai faɗa ake yi. To cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci a hare-haren da ta kai jiya, kun san jiya Asabar ta musu walƙiya, ta musu duka iya duka, ta musu da gargaza iya da gargaza. Jiya sai ta kai ta kawo wannan air defense nasu a ɗin nan baya aiki ga baki ɗaya. To a cikin wannan har-haren an samu nasarar kashe wannan da shi da matarsa, kuma matarsa ita ma babba ce a cikin sojoji, kuma tana da ciki na wata 8, ita ma an samu shahadantar da shi. Duk wanda yake bibiyan ya san wannan, ya san sa, ya san waye fuskar sa. To Jamhuriyar Musulunci ta samu kai shi lahira jiya, saboda haka wannan ma babban nasara ce, kuma a ci gaba da yi mata addu'a. Al'ummar musulmi, kar ku ga muna kawo muku nasarori ku yi tunanin cewa ba a taɓa Jamhuriyar Musulunci ba. Yaƙi ba yanda za ka yi kullum ka yi nasara kuma kai ma wata ran ba a taɓa ka ba, ya gaji haka. Amma abin da muke so da ku, ku ci gaba dai da addu'a, addu'a nan da Allah kar a gaji. Ba abin da Jamhuriyar Musulunci take so abun wani ɗa musulmi wanda yake nisa da ita irin addu'a kawai, da kuma fitowa ya yi sharing akan abubuwan da yake wakana. Ba wai abin su su kaɗai ba, sai abin da suka so su sanar da ku, sai abin da ba sa so su sanar da ku. Da yau babu iri irin mu, na rantse da Allah da bakin ciki ne zai kashe ku, bakin ciki ne. Dai lokacin da yamanai mutanen Allah suka fito kai tsaye suka shiga wannan yaƙin, kuma suke ci gaba da kai manya-manyan har-hare a yanzu. To a daidai wannan lokacin kuma aka hango ƙasar Afghanistan, wanda ta fito 100% wajen goya wa Jamhuriyar Musulunci baya, kuma ta ce ita ma za ta shiga yaƙin, wanda already yanzu haka sun fara ayyukan da manya-manyan har-hare ga kadarori na ƙasar America waɗanda suke Ba suke wasu ƙasashen da kuma kai manya-manyan har-hare ga ƙasar Isra'ila. Wato jama'a, wa'annan dai da kuke gani wasu daga cikin ƙabilun Afghanistan ne. Bayan Afghanistan ɗin ta fitar da sanarwa, to akwai wasu ƙabilu masu zafi wanda ake kiransu Pashtun. Wato su dai wannan ƙabilun Pashtun ne, don ko lokacin da suka fafata da ƙasar America, yankin su ba inda sojojin America suke tsoron shiga in ba yankin su ba. Su ƙabilu ne, amma kuma ƙabilu ne masu zafi, ba sa tsoron mutuwa, kuma ba sa tsoron maƙiyi. Ko za su kare shiga suke, kuma suna samun nasara. Wanda a yau ɗin nan manya-manya daga cikinsu suka fito suka nuna mubaya'a ga Jamhuriyar Musulunci, kuma suka ce suna tare da ita, kuma sannan za su tsare bakin bodar su, kuma za su kai manya-manyan hare-hare, sannan kuma suna jiran sojojin American su shigo, kuma sannan suna buƙatar Jamhuriyar Musulunci ta yadda su basu su shigo, saboda sun tabbatar da wannan jihadi ne na tsakani da Allah, kuma su dama aikin su ne tsawon shekara 30 suna kansa. Wato jama'a, mutane da yawa ba san wa'annan ƙabilun ba. Wannan ƙabilun, ƙasar America tana mugu mugun tsoron su. Kai kansu ita gwamnatin Pakistan a Afghanistan din sun ba da gudunmawa sosai wajen ragargazar sojojin America, kuma su yankin su ba a taɓa cin nasara a gun yankin su ba, a yankin su ba, kuma ba a taɓa shiga yankin su an fita lafiya ba. Wanda a yanzu haka bayan goyon bayan Afghanistan, to su ma yanzu haka sun fito, manyan su, shugabannin su sun fito sun ba da goyon baya ga Jamhuriyar Musulunci wajen ƙoƙarin shiga gadan-gadan, kuma a yanzu haka sun fara aiki, kuma sun fara kai manya-manyan hare-hare. Saboda haka lokaci ne wanda munafiki zai tsaya a munafurcinsa, maƙiyi zai tsaya a maƙiyinsa, azzalimi zai tsaya a zaluncinsa, kuma musulmi na gari zai tsaya a musuluncinsa na gari. Dole sai dai ka bi hanya ɗaya, hanya ɗaya. A lokacin da kuke ganin waɗanda suke tare da su suke goya musu baya, har suke munafurta, suna zuwa a basu mai su kai musu, a daidai wannan lokacin kuma su kuma suke fitowa suke ba da goyon baya akan Jamhuriyar Musulunci 100%. Saboda
Za ka garshi imanin ku, amma ka taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ma dariya zai shafi gemu ce ka yi. To saboda haka irin wa'annan malaman da za su ce wai Allah ba Isra'ila daraja, bayan ku malaman ku kace Allah ya tsire musu albarka, kuke shirin ayoyi a cikin Alkur'ani, kuma yau waɗansu matsiyata a cikin ku sun shiga suna addu'a cewa wai ma Allah ya sa a kare Iran. Iran da take ko kana so ko baka so, ba shi abu ko ma me ce, ba shi abu ko guguwa ce, Iran ta kai abin da za a yaba mata. Iran, na yaba muku. Iran, na jinjina muku, kuma Allah ba ku nasara, saboda ƙarya ce da gaskiya. Mu ko za mu goyi da bayan ƙungiya, ƙungiyar banza, ƙungiyar ba ta kirki ba, wani ƙungiyar Izala. Izalan me? To saboda haka ina so in gaya muku, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, ni ba ɗan Shi'a ba ne, ni ba ɗan Izala ba ne, amma a ce an jefa, an zo an yi zaɓe yau, ƙuri'a an samu Izala ta samu 50, Shi'a ta samu 50, ɗariƙa ta samu 50, ana neman ƙwaya ɗaya a jefa wanda zai zama rinjaye. Na rantse da Allah da Annabi, Shi'a zai jefa. Kuma ni ba ɗan Shi'a ba ne, na yarda da su, da gaske suke, ba munafukai ba ne, ba matsorata ba ne, ba masu cin amana ba ne. Babu dalilin da zan wata ƙungiyar banza, ƙungiyar iska, ƙungiyar daga wayan mu fa aka kawo ta, Abubakar Gumi ya kawo ta, ba wai lokacin annaba ko shi Usman da ba mu labari ba, Gumi ne ya kawo ta. Yau kuma wai a ce wai ƙungiya, ku fi girmama ƙungiya fiye da Allah, ku fi girmama ƙungiya fiye da Annabi, ku fi girmama ƙungiya fiye da Alƙur'ani, kuma da bakin ku za ku ce ga abin da Alƙur'ani ya zo da shi, kuma ku zo ku ƙaryata kanku. Saboda haka ina so in gaya maka, ni wallahi na rantse maka da Allah da Annabi, ina goyon bayan gaskiya, ba na goyon bayan kowanne munafiki da zalimi.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahotannin labarai kenan da muka kawo muku kan abubuwan da ke wakana a Gabas ta Tsakiyan kan wannan yaƙi tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila, inda babu shakka dai hankula da dama suna ci gaba da karkata kan yadda wannan yaƙi ke ci gaba da wakana. Inda babu shakka dai ƙasar Iran ana ganin ta yi namijin ƙoƙari iya kawo yanzu da ta ɗauki wannan lokaci tana yaƙar ƙasar Amurka da wato Isra'ila, kuma tana nasara a kansu, wanda ake kallon sulhun da yanzu suke nema a yi ya nuna cewa wato manya-manyan abubuwan da ƙasar Isra'ila ke yi da Amurkan ba sa kai masu yanda suke so. Irin yadda Iran take masu asara, tabbas ba su taɓa tsammanin haka za ta kasance ba, domin kamar yadda muka sani, kafin fara wannan yaƙin mutane cewa suke Iran ta nemi wato a zo a sulhunta tun kafin ma a shiga yaƙin, domin wasu na ganin idan ma aka fara yaƙin, wato nan da nan cikin wuni ɗaya ko kuma kwana ɗaya Amurka da Isra'ila za su gama da Iran. Sai gashi a yanzu an wuce sati 3, ana neman tafiya wata ɗaya, sun gagara gamawa da wannan ƙasa ta Iran. To masu saurare, me za ku ce kan yadda wannan yaƙi ke wakana? Mun gode.